Ce Allah ya tsare ka daga sharrin azzalumai. So ga su nan da yawa, kusan guda uku, duk wanda ka ɗauka haka ne yake nufi. Na farko za ka iya cewa may God preserve you from the evil intention of others. May God preserve you from the evil intentions of others. Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Kun gane? Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri shine may God preserve you from the evil intention of others. Ko kuma may God shield you from the harm of the wicked. May God shield you from the harm of the wicked. Shine Allah ya tsare ka daga makircin masu mugunta ko? Yawwa. Allah ya tsare ka daga makircin masu mugunta. So may God shield you from the harm of the wicked. Ko kuma may the Almighty protect you from the scheme of the unjust. May the Almighty protect you from the scheme of the unjust. Shine Allah Maɗaukaki ya tsare ka daga sharrin azzalumai. Shine may the Almighty, Allah Maɗaukakin Sarki, protect you from the scheme of the unjust. Ya ainihin tsare ka daga sharrin azzalumai. So kun ga a cikin wayannan duk wanda ka ɗauka ka yi amfani da shi, ko za ka faɗa ma wani ne domin kamar addu'a ne. So za ka iya amfani da ɗaya daga cikin wayannan. Kun gane ko? Sabida haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Kada ku manta like, share, subscribe.